Wato jama'a, duk duniya fa ƙasa ɗaya ce ba halicci matsorata ba. In dai matsorata ne, duk duniya ƙasa ɗaya ce inda ba halicci matsorata ba, ita ce Jamhuriyar Musulunci. Wallahi sauran ƙasashen duk a baya duk koyi suke da ita. Duka koyi suke da ita. Jama'a, wannan Abbas Araghchi ne fa akan ruwan Hormuz yau da shi ake rally, ake neman jiragen ƙasar American ɗin. Yake cewa Trump idan ya isa ya zo su haɗu a nan. Yanda ya fito yake taya sojojinsa yawo a cikin ruwan Hormuz ana neman jiragen sojojin American da ko kuma jiragen American a kama su, shi ma in ya isa ya sauko a fafata tare da shi a filin Hormuz. Wannan fa ba wai faɗa ake yi na ku jefa mu jefa ba, duk da dai ta ɓarke tsakanin ƙasar mamaya da ita ƙasar Iran ɗin, ana nan ana yi a ɓoye, amma duniya tana ɓoyewa. To ga Abbas Araghchi nan, wanda suke ganin wai shine mai dama dama, shine mai ra'ayin siyasa, shine ake ganin za a tauna da shi, za a tattauna da shi, komai komai ana ganin za a tattauna da shi. Suna tunanin cewa ko da sun haɓarar da gwamnatin Iran ɗin, iri irin su za a munafurce su, za a sawo kansu a munafurci ƙasa da su. To irin su akwai wa'anda su kuma idan su idan sojojin American kisa ne, ko jirgin America. Su kawai in sun fito, in dai aka ce wannan Bayahude ne ko ba Nasare ne, su kawai tsakaninsu da su ba sassauci, kawai kisa ne. To gashi nan yau ya hau saman ruwan Hormuz, shi da kanshi yake rally yana cewa ina jiragen suke, ina ne ya kamata a tare, ina ne ya kamata a tare, saura ina jiragen duk sun fece dan bura uba, duk an notar da sauran jiragen. Amma Trump yana nan yana ta haushi ba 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 ba. Wallahi Allah ya nuna ku, sai da Allah ya ɗaga ku sai me ya jefar da ku. Gashi nan an riƙe komai, ga dala sai ƙara rugurgujewa take yi, ga tsadar rayuwa sai ƙara kasancewa ke a Turai, ga kuma ƙasashen ƙawayen ƙasashen America ɗin ta ƙasa zuwa suke suna labbaika labbaikun ya Iraniyawa, taimako muke nema, ku sahale mana, ku bar mana jiragen mu su wuce. Sai su ce ku ba mu dan kuɗaɗe, a zubda musu kuɗaɗe, kuma ba da dala America ba, da kuɗin China. Yanzu ga baki ɗaya ƙasashen sun zame, gaba ɗaya ƙasashen sun zame. Wayanda ake ganin cewa da su za a haɗa kai a zo a yaƙi Jamhuriyar Musulunci sun zo ta ƙasa, sai kuɗaɗe suke bayarwa suna wucewa da jiragen su. Shi kuma yana ta haushi a daidai lokacin da ta ko ina ya ƙasa ake ta makaman an gama da shi, ta kasuwancin an gama da shi, ta tattalin arzikin an gama da shi, ita kuma sai ƙara bunƙasa take yi. Wallahi tsoro bai yi ba. Na rantse da girman Allah, idan kace tsoro zaka sa a rayuwarka ko, to ba za ka taɓa kaiwa inda kake so ka kai ba. Malam, komai da kake gani Allah ne, babu wanda ya halicce ka, Allah ne, kuma shi zai ga bayan ka. Wallahi na rantse da Allah, idan Allah ya ce kun fe kum akan ka, wallahi komi za a yi ba za ka mutu ba, kuma sai ka kai gaci. Na rantse da girman Allah, da haka muka dogara muka gagaru kowa don ubansu. Na rantse da girman Allah, babu mutum ba kayansa. Wallahi shi ya kawo mu duniya, shi ya tufura mana numfashi, kuma shi zai kare mu ko a cikin makiya ne. Saboda haka wallahi ku riƙe Allah. Na rantse da Allah, gashi nan ya ce su fito. Wayanda suke tunanin suna da duniya, wayanda suke tunanin su suke leading ɗin duniya, wayanda suke kirarin ko cewa za su kare kowa, wasu ma sun ɗauke su a matsayin alloli. Yau ga allolin nan ana cewa ina Allah yake? Idan kai suka zo mu haɗa kan ruwa. Eh, wayanda suka ɗauke su allolin, yau allolin ake nema akan ruwa, suna fecewa da gudu, suna gudu. To kuma ina wayanda suka dogara da su? Babu su ba kayan su. Na rantse da girman Allah, Ubangiji Allah tsare mana ke Jamhuriyar Musulunci. Ko ana so ko ba a so, ke kaɗai ce a duk duniyar musulunci kika tsaya musulunci. Ko ana so ko ba a so, babu wata ƙasa wanda kafiri ma ya san cewa su suka riƙe addinin musulunci irin Jamhuriyar Musulunci. Ko ana so ko ba a so, ba wace ƙasa da take yaƙi akan addinin musulunci sama da ita, kuma ta kare kanta, kuma take gadin ɗin musulmi. Na rantse da girman Allah, dalilin Iran akwai ƙasashe da yawa wanda ana ɗaga musu kafa ne saboda Iran kawai. Akwai ƙasashe da yawa wayanda suke baza masu saboda Iran kawai. Ubangiji Allah kare mana ke. Muna nan muna ta suburmo muku addu'a wallahi, kuma muna ta sawa a yi muku.